Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV a yau muna Asabar 11 ga Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 14 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayya ta sanya ranar Litinin mai zuwa 16 ga watan Satumba a matsayin ranar hutu ga ma'aikata domin tunawa da wato zagayowar ranar da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ministan harkokin cikin gida na ƙasa Dr. Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Sanarwar ta buƙaci al'ummar musulmi da su kasance masu haƙuri da juriya da kuma yin koyi da kyawawan halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya bayar da tallafin naira biliyan 1.5 ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a jihar Borno. Alhaji Aliko Dangote ya bayar da tallafin ne a jiya Juma'a a garin na Maiduguri a lokacin da ya kai ziyarar gani da ido kan yadda ambaliyar ruwa ta yi a jihar. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta zargi gwamnan jihar Benue da ƙin mutunta gayyatar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi masa akan rikicin siyasar da ke faruwa a cikin jam'iyyar a jihar. Mai magana da yawun jam'iyyar Philip Agbese ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a ta cikin wata takarda da ya fitar. Ya ce gwamnan ya ƙi amsa gayyata ne domin ganin ya ruguza jam'iyyar ta APC a jihar. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da hallaka shahararren ɗan bindigan nan Kacalla Halilu Sububu da ya addabi jihar Zamfara. Hadimin shugaba Tinubu kan yaɗa labarai Abdulaziz Abdulaziz ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na Facebook. Ya ce an hallaka Halilu Sububu ne a jiya Juma'a kuma shine ubangida ga ɗaya daga cikin fitaccen ɗan ta'addan nan Bello Turji. A nan ma dai rundunar sojin Najeriya ta ce ta hallaka sama da 'yan ta'adda 38 da wato a lokacin da ta yi musayar wuta da ɗan ta'addan nan Halilu Sububu a Zamfara har ta kai ga ta hallaka shi. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mataimakin daraktan yaɗa labaran rundunar Group Captain Kabiru Ali ya fitar. Ya ce waɗanda wato jami'an soji suka hallaka yaran Halilu Sububu ne. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad Tahir na karanto nake cewa Allah ya bamu alkhairinsa.